Juyoyin haihuwa suke yi? Juya? Ai ciwon cikin na abin nan ne kawai dan ba haihuwa take ba shi yasa. In gaya maka. Haka kawai ka wahalar da kanka. Dan kuɗi ya maka yawa? Baka san zafin su ba ko? To. Ne an bar ne. Ko? Ba abinci. To sai ki wuce ki je ki ɗora min abin da zan ci.
Hajiya, ai na to mana abinci gashi nan na so.
Wa? Kai tun da kake a rayuwar ka taɓa ganin sai abincin kasuwa? Kai ka taɓa gana ci abincin kasuwa? Ta dole ta shiga ta girka min abin da zan ci. Abincin kasuwa ka fi zabo da komai da komai so kake mutu ko? Shikenan ku samu inda za ku wala. To ba inda za ni ina nan insha Allah.
Ki shiga raina ki samu guri kin zauna yan mata. Zana riƙe ki hannu biya alƙawari zan miki gata.
Na'am.
Yanzu Abdul ka min adalci kenan dan Allah?
A ina office ne, aiki nake ta fama da shi wallahi.
Ka watsar da ni tsawon wani lokaci kuma bayan da ranka da lafiyarka, ka amma ka kasa kallo na?
Kin ga abin da nake so da ke shine bai kamata a ce kina yi wa mijinki irin wannan ba. Yanzu zargi na kike?
Ni ba zargin ka nake yi ba.
To tunda kin san aiki nake yi, ai bai kamata ma ki kawo irin wannan magana ba. Kawai kamata a ce ki zama mai yi wa mijinki uzuri. Kin ji ko? Yawwa, sai an jima kawai in na gama zan kira ki.
Haka kake cewa kullum, amma na san ba za ka kira ni ba. Idan kuma na kira ka, sai ka ga dama za ka ɗauka.
Wayo mijina ƙaunar ka na tsamani, babu kamar ka a faɗin duniyar nan.
Assalamu alaikum. Oga. Barka da asuba. Lagos. To shikenan zan yi miki flight zan zo. Yawa. Gaskiya ka sai jin daɗi. Z baby. Z baby.
Na'am.
Ki zo tafiya ta kama ni wallahi zan je Lagos yanzu ogan mu kira ni. Yanzu zan wuce.
Lagos.
Ni zan tafi.
To yanzu in ka tafi sai yaushe?
A ina ruwanki? Ke da na yi na yi da ke ki zo ki raka ni kin yadda.
Ba haka ba ne, ka san ba na son barin garinmu.
Ko? To shikenan sai ki ta zama a garin naku. Kin ji ko? Ki fi rijiya kawai. Abu ɗaya nake so da ke. Kar ki sake ki ce za ki je wani yawo ki zauna a nan kawai saboda na riga na yi magana da su jibi ko gata zan dawo.
To shikenan, ba damuwa. Allah ya da kai lafiya.
Amin.
Yawwa, madam, kin sha maganin ki ne kuwa?
To ai ka san bana wasa da shan magani.
Gaskiya ne, tabbas na zan baki wasa da magani, kuma ya kamata wani ma ne ga wannan abun haka ai. Ha? Kuma wa ai bacci kike?
Sannu da fitowa.
Kana ji? Yawwa, sannu na gaji da sannun nan. Alau nake ai. Duba ka gani. Saboda na ga kai ba son kake kai auren nan ba. Na gaya maka magana ka ɗauki abin da wasa. To ni ba da wasa nake ba, iya gaskiya ta nake gaya maka. Ka duba ka ga a cikin waɗannan za ka samu wacce kake so, ga su nan kyawawa, farare salsal, wanke hannu da ka taɓa, wanda sun fi wannan yarinyar. Ka duba na ce. Duba da yawwa, dubi wannan dan Allah dan Annabi. Ko ita za a zaɓa ne, ka ganta jajir da ita. A'a, ga dariya har da wushiriyarta. Eh. Hau, tafiya kika yi? Umma ta gaida Asha. Ka duba min sosai ka zaɓa min, ka nuna min wacce kake so. Yanzu in je in yi magana da gidansu. Mama me mama? Ka fasa.
Ba mai raba mu ne da kai, muna a tare sai dai mutuwa. Ki shiga raina, ki samu guri kin zauna yan mata. Zana riƙe ki hannu biyu, alƙawari zan miki gata.
Kaga tun bayan rasuwan iyayenmu, iyaye yake riƙe da ni, duk abin da na nema auren shi yana mun. Ina fata kai ma za ka riƙe ni amana kamar yadda yaya ya riƙe ni.
Insha Allah Sadiya zai riƙe ki amana. Ke ma kin san ai ba daga nan ba. Ni dai fata na kawai kamar yadda muke soyayya a yanzu a nan kafin a ɗaura mana aure. Ya zama Allah sa in an je can an yi auren ma mu ɗaure a haka. Ko kuwa? Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sadiya, Sadiya ta Kamal, Kamal kuma na Sadiya. Ina zan ke sai ki ta dariya, duk bayanin da kika min a waya ɗazu yanzu ina so ki maimaita shi yasa na zo da kaina.
Daman duk turarukan da nake shafawa Alfinsto nake siya. To shi nake son yanzu in zan haɗa kayan auren nan, mu je Alfinsto a ibo min turarurruka da mayamayansu duka ina so.
Amarya ta kenan, to ai baki da matsala. Alfensto ai gida ne. Dole ne mu je mu yi siyayya a Alfensto a sai turarurruka da duk sauran abubuwan da kike so. Kin gane? Sai mu sassaya.
Amma na ji daɗi sosai.
Allah. A da fatan dai ba za zai a sha min bilu ba dai, ba dai tsada ko?
Kai, Alfinsto ai kayansa yana da sauƙi, ba shi da tsada.
Allah.
Allah.
To ba damuwa. Za mu je mu sai ki zazzaba. Ya magana an kuɗin kun gama?
Eh, na musu magana za su kawo anjima.
Kun ga ya kamata an kasa ki gaya mun akwai 'yan gidan masu ce su ma za su yi na ɓangaren naku.
To shi kenan ne.
Allah dai ya sa mu dace. Ni dai wallahi na matsa gaskiya za a ɗaura auren nan kowa ya huta.
Ya kake min shiririta ne? Ka san yadda na matsu nake buƙatar waɗannan kayan, amma sai yawo kake min da hankali.
Kaga, dan Allah ka yi haƙuri. Ka gane wallahi yanzu na shigo garin ko satilin ban yi ba tukunna.
Abdul, zan iya fa canja kamfani. Ka san fa ba ku kaɗai ne kamfani ba.
Eh, bari in gama clearing ɗaki na a hotel tukunna shiga. Eh.
Saboda ina da kai a kamfanin shi isa ka ga na damu da kayan ku. Ba wai dan ba yadda zan ba iya bane.
Haba, ni na isa in ma zan manta wani abu, in ma zan shiri ta zan yi da business ɗin zan samu kuɗi ne? Ai ba zan yi ba, ka sani.
Ha. Ha, ai kuma sai ta Allah. Matsalar ka guda ɗaya ce. Na san halinka, in dai har ka riga ka je ka haɗu da wannan almular yarinyar zibebi, manta kake da komai, manta kake da kowa.
Kaka damu, kaka damu kawai, eh bari in na gama ya zan neme ka.
Sai na ji ka.
Yawwa, sannu.
An lafiya aiki.
Lafiya lau.
Sannu.
A ka dai duba saboda ina ganin kamar wacce na bari a ɗakin. Na kira namba ta, namba ba ta shiga. To ina ganin kamar mai yawa.
Ran duba ne.
Ko ba gane ni bane, ni ne fa wanda nake room 120 ɗin nan.
Bayanan na gane ka.
Ko a taimaka min da Allah ko spare din ne dai mu san yadda za a yi ko?
Okay. Ashi.
Yawwa, alhamdulillah.
Okay, ba matsala.
Ana ta waya ne?
Waya ce ai ta dole ce.
Ga lemu nan na kawo maka kaɗan sha.
Kin san wani abu? Ni ba fata lemon nan ma nake ba, yunwa nake ji ai.
Ai kai ma ka san ba a rasa ɗan cak-cak a gidan nan. Bari a je a kawo maka ko ɗan kaji ne kan nan dai ka sha lemu.
To, tunda kin ce
To a baka tsekege ne ungwata.
yadda aka yi na san ana yi da ni ko? Amma sweetie ba sanyi sosai.
Ba sanyi. Ai gani ne kana mara shi yasa ban kama ka mai sanyi ba, na hana ka.
Tunda dai ina mura ai da kin dan sa kankara inda ake ɗibo ranar nan mutum ya shigo gida ya kamata a ce a dan samu abu mai sanyi.
Ba damuwa ba ne ka aje a sama, ka san ba a san ɓacin ranka.
Gaskiya dai a nemo mai sanyi.
A ɗan kama ka ɗan kajin nan ka ɗan ci.
Kai! Abin da zaki min kenan? Eh, zi baby. Abin da ya gaskiya. Kai, har yanzu jira kake? To ina zuwa.
Ka tafi mana. Abdul, kaka da ke ni, ka bari in maka bayani.
Kar da ki ne.
Kar ka dake ni. Ya Allah, ka bari in maka bayani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Baban yara.
Na'am.
Lafiya na ka shigo kamar ranka a ɓace ke?
Wallahi wani wawan direba ne ya yi min ganganci yanzu a hanya. Shine raina ya baci. Ki je ki ci gaba da aikin ki.
Gida uku, gida uku, gida uku.
Dadin yara. Dadin yara.
Zainab, me haka ne? Ba na ce ka tashe ni ba.
Kai haƙuri don Allah. Mai gadi ne ya ce ana neman ka a waje. Wai 'yan sanda suna neman ka. Kuma sun ce eh, in ba a taso ka ba za su shigo.
'Yan sanda?
Ina zuwa. Ki jira ina zuwa.
Kai tunanin ka da ke ni ka da ke banza ne?
Ofisa, ya za a yi?
Za mu je police station ɗinmu ne da kai.
To na ji, zan bi ku. Amma da Allah ku yi min alfarma ɗaya, zan je da motata.
To, ba matsala, zan haɗa ka da yaro sai ku tafi.
Ba saka ma ɗan da sharo ba, sai in bi shi mu tafi tare.
Kina in kika sake kika yi inda mota take sai na dudduke ki wallahi. Shiga waccan. Ka zo mu tafi.
Ke shiga wannan ɗin ke mu tafi. Kinga, yi haƙuri, hau wannan ɗin mu tafi tare.
Haba Abdul. Ai ni kai ka fi bani ma haushi. Ya za a zo har gida a tafi da kai ba tare da ka kira ka gaya min ba?
Ƙofar gidana fa na gansu. Kuma da police. Idan na tsaya yanzu ina jayayya, me kake ganin tunanin za a yi? In mata ta ci labari. Wannan shine dalilin da sa kai tsaye ban yi musu ba na bi su. Yanzu haka ba zan mata wayo ne in mata waya in mata ƙarya.
To haka ne, kai ma kana da gaskiya. Amma magana ta gaskiya kuma Abdul shine lokaci ya da zaka sake sanja taku. Ya kamata ka haƙura da neman irin waɗannan 'yan matan da ba san mutunci ba, 'yan yaga riga. Ka haƙura da su.
In koma ina to?
Manya-manyan mata, matan da suka san duniya, duniya ta san su, suka san abin da ake kira bariki, suka san abin da ake kira duniyanci. Ga su nan a gari. Haba da Allah. Haba, ga su nan wafulan wafulan a gari. Kai, ya ma kamata in kai ka wani guri domin ka samu nutsuwa, don na san yanzu hankalinka baya jikinka, an tayar maka da hankali.
Allah. Kai, ni bai da kake burge ni kenan. Wato ka san kan kowace tsiya.
Rayuwar nan baka san kansa ya ba sai a tashe ka daga aiki.
Yanzu ya za kenan?
Mu miƙe nan, mu je ta nan.
Allah.
Ah, kai. A wani guri na gano da baka san da shi ba.
Daga nan kuma ina zan yi?
In muka je, hagu za ka yi.
Salamu alaikum.
A'a, Sadiya, ke ce da yamman nan haka?
Na'am. Wallahi an taki kike yi. Ai ɗazuna na kira wayan ki mu gaisa, sai yaran da suka ce min yaya ya dawo.
Yaran nan har sun gaya miki ya dawo kenan.
Wallahi dama na daɗe ban gashi ba, shine na zo mu gaisa.
Yayi, yar gidan yaya.
Anti, me zan taya ki da shi?
Sadiya kenan. Ki ba kya gajiya da aiki?
Ba komai.
Akwai kayan ciki a cikin fridge ɗin nan. Na da ɗauki to sai ki ɗan wanke min su ko?
To.
Mommy, ki kirawo Daddy, mun gaji kuma bacci muke ji. Mommy, ni ma bacci nake ji.
To ku tashi ku je ku kwanta kun ji? Idan ya zo zan taso ku.
Anti, war har yanzu yaya bai canja halin shi ba?
Sadiya, zuciyata saura kaɗan ta buga akan matsalolin yayanki. Yanzu haka karki mamaki yana dawowa zai ƙara cewa gobe zai yi tafiya.
Ki yi haƙuri.
Ki kira mijinki ya zo ya ɗauke ki kin ji? Dare yana yi. Idan yayan naki ya zo zan gaya mishi cewar kina son ganin shi.
A'a anti, da kin bari na jira shi.
Ki yi haƙuri Sadiya. Dare yana yi.
Kin ga ma yana kira. Hello. Oh, kana ƙofar gida? To ka shigo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Anti, na wuni?
Sani da shigowa, lafiya ƙalau.
Ya gida, aiki?
Lafiya lau.
Madana. Yana ciki ne?
Wallahi yayi bai ƙara so ba. Ka zo ɗaukan amaryarka ko? Ya kamata ku tafi, dare yana yi. Tunda bai samu ya ƙara so ba.
Zan jira shi, bari in jira shi anti.
Ki yi haƙuri kin ji? Idan ya dawo zan gaya mishi kina son ganin shi.
Bari in ɗauko mayafi.
Okay. To sai da safe.
To Allah ya kiyaye, sai da safe.
Na dawo. Ya kuka yi da likita?
Wani likita?
Kamar yaya wani likita? Likita guda nawa ne? Likita mana wanda kike zuwa awo gurinsa.
Ban je ba.
Kamar yaya baki je ba?
Kawai ban je ba, saboda ba zan iya zuwa ba.
Amma ai na gaya miki cewar ba ni da lokaci, shi yasa na baki kuɗin keke napep ko? Amma ki ce min baki je ba?
Baka ji abin da na ce maka ba ne? Ban je ba.
Samira, wannan wani irin ƙazanta ne? Kin gama ce ai ya kamata ki ɗauka ki je ki sa a shara ko? Amma in wani ya je ya taka fa?
Ba zan iya ɗauka kai shara ba. Dan kai ka ɗauka ka kai ba laifi ba ne.
Kar ki ɗaga mun waya. Kar ki ɗaga mun waya, na gaya miki.
Akan me wallahi sai na ɗaga? Akan me?
Kar ki ɗaga mun waya fa.
Kowace 'yar iska ce yau sai na san kowace ce. Akan me za ka dinga kiran ka?
Ba ni waya.
Wallahi sai na ɗaga.
Na gode, madalla. Gaskiya a rayuwata na daɗe ban ga abuta irin taku ba.
A kuma umma.
Kamal, ya kamata ku huce ko? Ka je ka huta. Godiya muke yi ƙwarai da gaske.
Haba abokina, ai ka wuce koma a gurina. Kai dai kawai Allah ya raya abin da aka haifa, ta kuma Allah ya ba ta lafiya.
Takwaranka ne ma ai.
A a a a a ce an samu jan gwarzo.
Allah ko?
Gaskiya ni ba abin da zan ce, na gode da mai sunan da aka samu. Allah ya saka da alheri.
Haba Kamal, ai ka wuce haka a wurinmu. Ku dai Allah kaɗe muku fitina. Allah Ubangiji ya ƙara muku danƙon wannan abotar taku.
Amin amin. Madan, ya kamata ki zo ki kai ni gida, na gaji.
Kuma ki tuƙa shi a hankali. Je gida ya huta.
Ku gaida gida ko? Mun gode, Allah saka da alheri.
Na gode ƙwarai.
Sannu.
Madam, Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ƙara su.
Ba ku tafi baya ashe.
Eh wallahi, da yake ai an ce in samu dan hutu haka, tunda kan je juwa ta event na faɗi, shi sa muka dan tsaya muka dan hutu.
Sadiya, kin yaushe magungunan ki dai ko?
Wallahi na gama, daman yau za mu dawo, to ba mu samu mun dawo kuma sai muka tashi da wannan abin shi yasa.
Ayya, Allah sarki. Ya kamata dai ki dawo kam a sake duba a san me ake ciki ba.
Mun gode, Allah saka alheri.
Bari in shiga ciki, na ga ka gaji, in ka maka kuma tana ne ka sha.
Yaya, na ganka haka? Eh? Me ya same ka? Yanda ka fita ba haka na ga ka dawo ba. Me yake faruwa?
Jini na aka iba.
Jini! Munafuka kika kai shi aka ɗauki jinin shi? Ina kika kai min shi aka je za a zuƙe masa jini aka kai min ɗa guda ɗaya.
Mama, ba laifinta ne.
Iye? Dole fin waye?
Ita kawai rakiya ce.
Wallahi ƙarya kake, ba ka son ka faɗi gaskiya ne. Ke! Ya min. Me aka yi? Ya aka yi, me dalilin da yasa za a ɗauka masa jini?
Matar abokina ce Bello. Da aka mata tiyata shine ba ta da jini. Ni na ba da jini na leda ɗaya.
Yayi. Shi ita bai sa bata ba da nata jinin ba. In ba wata kitimurmura kuka haɗa ba, za ta kashe min shi, laifinta ne. Dama na gaya maka, wannan yarinyar ba ƙaunarka take yi ba. Ka zama babu haihuwa? Kai ka raya gidan wasu? Ba zai yiwu ba. Ke munafukan nan. Algunguma. Ko dai irin mayu ne. Ya aka yi da jinin? Gidan ku kika kai? To kaga. Ina gaya maka. Yarinyar nan ina gaya maka. Tun wani ka rabu da yarinyar nan. Ka rabu da yarinyar nan ka sake ta. Ka sake ta. Ba irin zama ba ne irin shiru. Ta tattara kayanta, ka rubuta takarda ka sake ta yanzu, in ba haka ba ko zan tsine maka. Ka sake ta.
Mama,
Ba wata mama. Ba za ka sake ta ba? Sai Allah.
dan Allah ki haƙuri.
Sake ta.
Sadiya, ki haƙuri. Na sake ki saki.
Kama hanya. Kama hanya ki wuce. Je ka kayanki. Munafuka algunguma za ta kashe min ɗan. Ka kuma mara zuciya. Kawai ba ka ganin abin da ake ciki, to ba zan yarda ba. Ƙarya kake yi. Wallahi ƙarya kake. Dole ta bar gidan nan. Zancen banza, zancen gobe.
Haba Zainab, ya na ga kina wani ɓaɓɓata rai ne sai ka ce wacce aka saki dole.
Wallahi gabana ne yake faɗuwa. Ina ta tunani na bar yara a gida, ina ganin kamar ban musu adalci ba. Ban taɓa musu haka ba.
Haba Zainab, kada ki bani kunya mana. Sai ka ce wanda za a sace su? Eh? Ai fa sai fa kin fara samun wa kanki nutsuwa fa kafin ki samun musu nutsuwa, tunda ke kike kulawa da rayuwarsu da komai da komai. Ya haka? Haba Zainab, ni kar ki ban kunya, ki saki jiki Hajiya. A'a. Wai tukunna, shin ma mijinki ya kira ki kuwa?
Kwana 2 kenan in dai ba ni na kira shi ba, ba zai taɓa kira na ba. Ko da zai yi shekara 2 ban kira shi ba, ba zai kira ni ba. Yanzu ma haka bai san halin da muke ciki ba.
A'a. Kin gama ya kira. Hello? Ga mu nan muna hanya. Na ɗauko ta. Yawwa, saboda gudun matsala idan muka zo marum nawa za mu zo? Ok, to shikenan. Ga mu nan zuwa. Ka kwantar da hankalinka, babu wasa a lamari na alaji. To sai na zo, sai mun zo. Shi ne fa. Hajiya, ai baki san me yake faruwa ba. Tun da na siffanta masa ke irin matan da yake so ne, ga tsayi, ga komai. Ke? Shi yasa ya ɗaga min hankali babu sanya. Kin san shi lamarinsa babu sanya. Ko nawa kuma sauke miki shi zai yi. In gaya miki. Kawai dai ki saki jiki ki ya gidala Hajiya. Ba ni son kuskure da wasa. A?
Na san ki ba wasa ƙawata.
A'a.
Yanzu kin san me za a yi tun da mun zo? Saka niƙaf ɗinki maganin sa idawa. Kin ga duk sa idan mutum bai isa ya gane ki ba. Yawwa Zainab. Daidai ne.
Da shi haka za a yi.
In ga haka ai ba mai gane ki.
Ya yi daidai?
Yayi daidai. Shegen, a buɗe bar ɗaki. Zo mu shiga. Zauna mana. Zauna mana. Kin ga, ki saki jikinki ki karɓan mana dala. Kar ki wani kina wannan ki saki jiki zai ba mu dala. Ha? Kin ga, ki cire niƙaf ɗin mana tunda mun riga mun zo. Ki saki jiki.
Inna lillahi.
Abdul.
Ya na ji kuna ambatan sunan juna da shi. Kin san shi ne?
Mijina ne.
Wannan ai matata ce Zainab.
Kinga. Na ce harkar nan a hannunki take, kuma harka in a hannunki take baki da wasa. Shin matan nan a ina take?
Kash, ba fa mace bace. Yarinya ce ɗanya shakaf.
Haba!
Dan bata kai sa'ata ba ma. Shi yasa na karɓi nake so na karɓi wannan kuɗaɗen. Dan mijinta ne kasa riƙe ta, shi yasa ita ma take so ta ɗanɗana daɗin duniya.
Ki ce min sabon hannu ce.
Kada gauma kuwa. Dan ba abin da ta sani. Kaga kuwa aka yi dace aka yi sa'a?
To ake san wani lokacin wasu network ɗin sukan ɗan rawa.
Idan kaga yayi shakin to daga gurinka ne.
Cika baki da dama. Yanzu ya za a kawo ta yau ɗin nan? Kin san dai kuɗi ba matsalar mu bace.
Taɓi. Ai idan na ga wannan kuɗaɗen yanzun nan zan doka mata waya dan a shirye take kira na take jira. Ina kiranta kwa zaka ga mun duro maka. Allah. Kuɗi. Kai. Yanzun nan zan doka mata kira.
Ba ni minti 20 dan a shirye take. Za mu zo nan yanzun nan. Ba ɓata lokaci waɗannan.
Kina ji?
Abdul, ba Sadiya ba. Wallahi duniya ma sai ta san halin da muke ciki. Don dole ka rabu da ni yau. Abdul, ba zan ƙara zama da azzalumi irin ka ba.
Kinga, dan Allah ki daina wannan maganar. Na san cewa mun yi kuskure. Kuma ni na fi laifi. Saboda ina tunanin cewa zan iya yin wani wayo ko dabara. Na manta alƙawari ne Allah ya yi, duk mutumin da ya nemi matar wani za a nemi matarsa. To amma inda Allah ya kiyaye ni, ban taɓa neman matar aure ba, wallahi. Hasali wannan shine dalilin da ya sa ma kika kuɓuta daga wannan masifa da na neman je in jefa ki a ciki. Amma na tuba, ba kuma zan ƙara ba. Dan Allah ki haƙuri, kin ji?
Ka cuce ni. Ka jefa rayuwata a cikin halaka. Wallahi gara in rayu gauruwa da in ci gaba da zama da kai. Menene ba ni da shi irin na mata da kake fita ka nemi matan banza a waje waɗanda ba lallai sun kai ni ba?
Na gaya miki cewa na yi kuskure, kuma na gane kuskure na. Ki haƙuri. Yanzu da a ce ɗaukan ki aka kai ki gurin wani mutum daban, ko kuma aka kawo min wata matar daban, da an aikata abin da bai kamata ba. Ƙarshen ta wannan hanya ce Allah ya kawo da za mu samu shiriya daga ni hake. Dan Allah ki haƙuri. Ki mun haƙuri. Amma da Allah na miki alƙawari wallahi ba zan kuma. Kin ji?
Dadi, cikin Anti Sadiya yana ciwo.
Mishi mishi. Sadiya? Sani, ya dai? Ke, kira ummanki, kira ummanki da maza, maza. Sadiya? Sadiya, Zainab taimaka min da Allah mu kai ta asibiti.
Sadiya, sannu.
Na aje miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da ya samu kamar ni na jawo mishi. Ni na jawo. Wallahi tallahi yawan yaron nan ya mutu ya zan yi da raina. Kai jama'a.
Ki haƙuri Hajiya. Babu abin da zai faru da shi. Ai komai ma ya zo da sauƙi. Insha Allah zai samu lafiya.
Allah ya ba shi lafiya, amma ka ji abin da likita ya ce cewa ya fa zuciyarsa ce ta kumbura. Yanzu to zuciya ta kumbura, in ya fashe ya mutu ina na kama?
Ba za ta fashe ba Hajiya. Amma dai ki daure ki daina masa abubuwan da kike masa Hajiya. Kin ga su suka sa shi a wannan halin da yake ciki.
Wallahi na daina, in dai haka ne daga wannan na daina. Ba zan ƙara ba, wallahi na daina.
Ya fi dai kin ga shi kaɗai kike da shi.
Shi kaɗai ne, shi kaɗai ne, sun ya mutu ina na kama? Sannu ka je, ba zan ƙara ba, wallahi na daina, ka yi haƙuri. Wai,
Ina zuwa Hajiya. Hello?
Ka tashi? Sannu ka je?
Ina kuka.
Ba zan daina kuka ba. Ni na jawo maka duk wannan abin da ya same ka. Amma ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, ka ji? In Allah ya yarda kuma ka yafe min, ka ji ko? Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba.
Insha Allah zan samu sauƙi.
Ka tashi ka ji, kakka ciwo, ka ji ko? To, Allah ya baka lafiya.
Assalamu alaikum. Sannun ku. Ya jikin nata? To Allah ya ƙara sauƙi. Zainab, sai a fara shirye-shiryen taron baby ko?
Alhamdulillah, ikon Allah kenan. Abinda ake ta rigima a kai har aka yi saki saboda shi. Ashe kuma akwai shi. Kai, alhamdulillah, Allah mun gode ma.
Komai ai da lokacinsa. To ta sha dai magungunanta.
To shikenan.
To ku taso mu je ku duba wani mara lafiya da aka kawo.
Mu je ko?
Wayo mijina, ƙaunar ka na tsimani, babu kamar ka a faɗin duniyar nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yau sannu. Yau wato tunda ka shigo bari in kwaso kayan mu tunda sun sallame mu. Ni bari in naɗo mana kayan can na waje.
Sani? Ya jikin?
Da sauƙi.
Na ga kin kira ni na ko jikin ne?
Ba abin da yake damuna yanzu, na samu lafiya. Don ma har sun ba mu takardar sallama.
Ah, to alhamdulillah. Shikenan, bari in ɗauko mota ta ko? In ya so sai mu huce ko?
Ina son magana da kai.
Ina jin ki.
Haƙiƙa na yi babban kuskure a rayuwana. Na aikata maka abubuwa marasa kyau. Duk da haka baka ƙyamace ni ba, ka zauna da ni. Na gane kuskurena. Don Allah ka yafe ni.
Babu damuwa Samira, na yafe miki. Tunda Allah ya sa kin fahimci abin da kike yi ba daidai ba ne, Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Kana nufin ka yafe min?
Na yafe miki Samira. Amma da dai an na hango wata zan miki.
Salamu alaikum.
A dakta.
Sannu ku.
Yawwa.
Ya mai jiki?
A jiki da
Hajiya, ina wuni?
Lafiya lau Sadiya. Baki fushi ba? Baki fushi ba ƴan nan?
Kwanta, ba sai ka tashi ba. Za ka ganta daga nan ma.
Bari na tashi.
A'a, Kamal, me ya same ka haka har asibiti ba mu sani ba?
A'a, ai ni ce Ummul aba'isin duk abin da kika ga ya samu Kamal akan gadon nan. Duk ni ce sanadi. Ai ni ban san soyayya su ta yi ƙarfi haka ba a cikin zuciya. Na tashi na yi musu rabiya fafur. Na ce sai ya rabu da ita. Ashe ashe abu ne gagarumi, soyayya ce ƙauna mai ƙarfi a tsakaninsu. Gashi nan. To Allah dai isa waƙa. Ki yi haƙuri kin ji ko?
Ba komai mama, na yafe, na yafe miki.
Ko in durƙusa ne? To i haƙuri.
Na yafe miki mama.
To dan Allah na gode, kin ji, Allah miki albarka.
Ba alhamdulillah, tunda yanzu jiki ai yayi kyau.
Ah, alhamdulillah jiki yayi sauƙi.
Haka ne. Kamal, idan ka tashi ka fita daga asibiti lafiya sai ka kama katon goron albishir ɗina. Saboda matanka tana ɗauke da ciki har na sati 6.
Ciki? Sadiya?
Sosai.
Wannan Sadiya ciki ciki ciki? Zo nan yan nan, zo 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 zo. Iya? Kai kai na gode Allah.
To Hajiya, biki gani ba gashi har ya taka da kafafuwa.
Masha Allah. Ah, alhamdulillah. Ki ce da ganin haƙuri na yi. Na zauna na dinga bata miki, ki yi haƙuri ki yafe min, kin ji?
Na yafe miki.
To alhamdulillah, Allah miki albarka. Allah kuma ya buɗe dan ki lafiya, kin ji? Ah! Kai na ji daɗin wannan lokaci. Shikenan ka warke kai ma.
Ki shiga raina ki samu guri kin zauna yan Mata zana riƙe ki hannu biyu alƙawari.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi Alhaji Karami ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.